Ya ce, ya kai mahaifina, wani abu kadan na yankin ilimi a gun Ubangijin Allah ya zo mini, bai zo ma kai ba, ai kai baba baka da shi, shi yasa bi ni. Babana, kai ka haife ni, amma bi ni wanga wuri kurum don ka huta. Kai ba babanka ne ba, kar ka ce Annabi Ibrahim ya yi rigima. To Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai Annabi, je ka bi Annabi Ibrahim. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Sai muka yi ma kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi cewa hanyar nan da Annabi Ibrahim ya yi nan, je ka bi shi. Shi su mu kuma Allah ya ce mana, لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Kuma ku ja ku kwaikwaye su, su Annabi Ibrahim da sauran annabawa, domin akwai kyakkyawan kwaikwaya wanda in kuka yi shi, kun zauna lafiya, ku kare lafiya, ku haɗu da Allah lafiya, ku shiga aljanna ba tare da kun wahala ba. Amma shi Allah ce, liman yarju akhirah, ga wanda ke kaunan kiyama, shi ke bin waɗannan. Ta shi yasa shi mai imanin nan, almajirai, malamai irin su Abdulhamid Kishk, rayuwarsa gaba ɗaya tun yana yaro karantarsuwa ne. Ko ina ya je karantarwa ne. Yana Ghana, yana Benin, yana Togo, yana Niger, yana Egypt, yana America, ko ina karantarwa ne. To in ya ce maka bi ni, ka bi shi, don ya ga abin da shekarunka da yawan nan bai gani ba. Bai gani ba. Baban shi ya je ya yar shi bayan ya kare nan, ya karbi digirin shi, ya je ya yar shi wani daji, ana ce ma wurin Sai. Zafi wurin, kan ka je wurin nan malaria ka tashi. Za ka zauna. Ya zauna shekara 4 ya yi karatu. Shi yasa ya ce maka bi ni. Eh, gaskiya ne. Allah ya ba shi abin da in ka bi shi sabida wannan abin ka kare lafiya. Shi yasa Allah ya bar wannan aya ya zamo abin faɗin dukkan wanda ya zama mutumin Allah, ya faɗi ma wanda yake son shi da shi duka su tsira. Ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Shi ya ce mana, يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Ya qaum, wanga magana ke burge ni. Ina so mu matasa na zamani mu koyi waɗanda ababa, mu ta gano siyagin da Allah ke kiran mutane da shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Social media bar malamai sun yawa, akwai 'yan tabargaza, akwai 'yan shishiriyar, akwai 'yan subata. Shi yasa koyi magana, tunda Allah za ka yi masa aiki. Wallahu yad'u ila daris salam. Allah yana kira ne zuwa ga gidan nan amintacciyar gida. Bai yi ka kira da ainihin murya na banza. Wa qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane dadadan maganganu. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ku gaya wa bayina in sun tashi yin magana game da ni su dinga fidda maganganun ƙwarai suna gaya ma bayu. Ba kowane magana ba. Ya kamata ka bar mutum ya san kaman ka girmama shi a lokacin da kake masa magana. She maganan ka ya zama abin karba, she maganan ka ya zama abin amfani, she maganan ka ya zama abin riba. Amma ba ka yi masa wannan ba, ba za ku kare lafiya ba. Ya za ka rena ni kuma ka ce in ji magananka? Ban ji. Ba zan dace da shi ba. Shi yasa bayan Allah, wannan shine abin da muke bukatan a gano don a yawaita kare lafiya. Shi yasa duba magana da zai yi, zai bata duniyar nan da kake fada kai nan, zai bata shi. Amma kan ya bata shi, ya girmama ka, kamar yana so ya ce maka ka fi duniya da abin da ke cikin ta ƙarfi. Shi yasa kar ka yadda duniyar ne kwashe ka. Don ka ɗauki kanka duka ka ba duniya, wallahi duniya kasa zai bari kuri ya saka. Ramin nan kankani nan da za a saka ya kare, ba abin da duniya zai baka. Amma baka damu da shi ba, sai Allah ya baka duniyar da abin da ya fi duniyar duka ya zama mallakanka. Shi ne aljanna. Allah ka yi mana haka. Shi ya ce mana, Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'. Ya ku masoyana, ya ku mutanena, yana nufin mutan gidansa, mutanen jininsa, alheri ne gare su ko da kafirai na. Yana kiransu da suna na daraja, yana kiransu da suna na girma. Ya ce, ya qaum, ya ku mutanena, ai ku irina ne, ni ma irin ku ne, jinin mu daya, ina son ku kamar da kuke so na. Amma ku sani, hadhihi alhayatu dunya, wanga rayuwar duniya, mata, morewa ne. Kuma abin da aka ce morewa kamar kafin ga gane wani ya tun sha har ya yi kamar da zuba shi ke rika da kafin nan da girma ba, kowa ya yi nashi. Domin abin da ke ciki gashi na wannan shi ake so, amma ba kafin ba. To haka duniya take. Halin kirkin da ke ciki ita na abin da ake so duniya, amma duniyan da kanta komi ke ciki banza ne. Wallahi inda duniya na da daraja, da mutum bai boka, ya kashe, ya yi sata, ya yi sihiri, Allah ya bashi iska na oxygen bai bashi. Amma da yake duniya ba kamar ba ne, ka gan shi ya fi kowa iya shege, Allah kuma ya fi kowa bashi. Domin ba kamar ba ne wurin Allah. Shi yasa bayan Allah, shi ya ce mana mata rayuwa ne wanda yake bai wucewa, ya kare. Shi yasa yanzu yanzu nan, wani na zaune nan tun da safe da wani cinnaka ya cize shi, ya bar bai iya zama. Ya susa kafan, wani kuma a kusha kushi, kamar da ke cewa pro-pro. Wani dabba ne dan kankani, amma kowane sakan shi ya sa kafan shi ya kwalkwale, ya kwalkwale. Don duniya ba ta da daɗi. Wani kuma an koransa an sa mai ne, shi yasa shi overhauling kowane rana sau uku, kamar yana alwala. Ya fita don bai yi ba, warin da bakin shi zai yi ya bashi mamaki. Shi yasa duniyan ba ta da asali. Wa innal akhirata hiya darul qarar. Amma kun ga kiyama, ita a inda za more sosai. Duk wani daɗi da jabaru za ka ganin shi daren nan, to comedies ne. Kiyama ne asali. Kamar da kai wahala, kai tanadin malamai, ka nemi yariya, har kuma shi idon shi nisa yake gani, bai ganin kusa, bai ganin kusa, sanda yake. Yawan har da su suka tafi, suka dawo, to yi hakuri haka nan kuma ka nemi kiyama, don kiyama ke da daɗi. Wa innal akhirah, lalle kiyama, hiya, ita akane, darul qarar, gida da za ta wanze, wanda shi ba wani. Allah saka maka. Magana ya shige shi, shi zo aje kuɗi. Wayo. Allah saka kare lafiya. Ku ce amin. Maganan Allah in kana jin daɗin shi, mala'iku ma na jin daɗin ka. Sai Allah ya ji daɗin ka. Sai ga yana yassare maka lamuranka. In kuma kana jin daɗin maganan Allah, to ya wuya wani maganan duniya ya bace maka rai. Abin da zai bata musu rai su shiga cikin halin ya za mu yi, kai lafiya lau ne, irin shi 10 ya zo ya wuce kamar ba kai ba. Na tashi bisa wata yariya na da ta mutu, da na bisa na kare ina dawowa no, kakana ta yi wani tuwo na ja na aje gaba na, ina bayarwa na zufa. Wadanda suka zo taziya ran nan no, a'a, malam ke cin tuwo, nace to ci dusi. Me kake son ci? In sauran bita, ita ta ci gaban ni kombi. Wannan shine, ita ta tafi ya kare. Na je Kumasi na ja na suke wata na sayar da abinci unguwan duka ana ci sosai. Shikenan wai an yi rasuwa. Wa malami ya ce mata ba yi a yi abincin shi bayan wata 2. Na ce da ki da malamin duka kun zama zalimai. Gaurayen da ke nan ga ya za ku yi da su? Ba ku tausayin su. Ba ku tausayin su. Su suka kashe mutum. Eh? Gidanki na aka ce kada a sa wuta a kawo muku. Amma wanda za ku yi ku ba wasu daga can, dama wurin aiki na nisa. Ku je a ta yi. Wani ya taso daga can maili 2, ya zo sayan abinci wai ba ya ba, menene wai an yi mutuwa. Oho, to mutuwan yau aka fara yi ne? Yau aka fara yi? To da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya mutu, akwai wani mutuwa kuma bayan mutuwarsa? Shi da ya zo muka zamo abin alfahari, shi da ya zo duniya duka ke daraja mu, kowa na batun musulmai, shi da ya zo muka zamo abin daraja. Sai shi ya mutu ya tafi, to bayan shi akwai mutuwa da zai baka tsoro kuma? Shi sa bayan Allah, Wannan shi ne abin da kenan. Amma nasiha da ya mai kyau shi ke zuwa ga shi ce mana:
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها.
Ya ce wanda ya aikata aiki na gari na banza, aikin banza, ku sa hankali, aikin da bai burge Allah, laifi kenan, laifi kenan, sayyi'atan laifi. Laifi kuma da Allah ya ki guda biyar ne, suke da girma, yana da yawa, amma ka bar biyar ga ya yi biya baka cikin aljanna. Yau na yi magana daga can Gomoa a Central Region, amma da yaren Tonanci na yi. Laifi guda biyar, matasa mu bar shi, mu duka. To in ka bar shi, yi komi, ina baka garanti ka shiga aljanna. Guda biyar ne kur. In dai baka yi su ba, to ka kusanci aljanna kuma kana ciki. Amma ka yi su, Allah ya ce na saka maka da daidai irin abin da ka aikata nan duniya da can kiyama. Farkon su zina. Zina. In za ka ce shi yasa ba ku aure, don kun same su free, su kuma condemn, kun raba musu, wa kuna tausayin su, shan suka bai ku lalatattu. Shekara 30 ba ki aure, da biyar, 40 da biyar, 50 da biyar ba miji. Me yasa? Don kin taimaka ma mazan unguwa. Kin zama toro-toro, wa zai doke ki? Ka taɓa ganin an sai toro-toro a mai da shi private? Private ake sai a mai da shi toro-toro. Ku sa hankali, iyayenmu mata. Wallahi da namiji yayi kamar da suke zo nan ganye masa masa, bakwai dai bai samu ya more ba, bakwai biyu bai goga ba, bakwai uku bai hau ba, bakwai biyar bai lalaba ba, to shakka babu sabon wata na shida ya aure. Ya yi aure. Na san su, mu muka san su, ba su da hakuri. Ko akuya ya ga suna hawan juna, wallahi sai nashi kadangare ya tashi, ya fi mini. Ka gana korin kaza ba kamar min suna fitina shi ne. Na san kaza gari Allah ya waye, sai wani ya hawo ya hawo, sai ga da kuɗin shi, a fitina shi suke yi, suna tayar masa hankali wallahi. Inda aka ba mai kaza yi maka. To sai da hankalinsa ya tashi, ya nemi, ya nemi bai samu ba, to shakka babu ko bai da kuɗi ya yi aure. Ta yi ba matan duka ke bukatan kuɗi a yi aure ba ko? Gaba ɗayan mu duniyar musulmai kusan biliyan 2 ne da wani abu kaɗan. Wanga biliyan 2 ga mata da ke ciki kadai sun kai biliyan 1 da rabi. Sauran biliyan 1 ko kasa kwance 700 million su ne mazaje. To mazajen nan cikinsu akwai 'yan ba aure masu bulala da wuka irin 'yan jiyan nan. Su kada sun kai 200 million, sun condemn, wasu suna prison, wasu na waje. Shi yasa cikin 700 million na mazajen da ku 1.5 kuke neman su ku auri nan, 200 na prison. Sauran ku nawa? 500. 500 nan da suka sauran kuma akwai 'yan kiwuya masu jiran inuwa. Shi yasa ba su aiki. La gurfata wala hirfa. Bai da daki kuma ba aiki. Shi yasa inuwa yake bi. Gobe ka gani, shi ya tun da aka ce gobe bayan la'asar za a je aiki maka sha maka na abin da ya ce to gobe ka ga ba wani wahala abinci. Shi yasa za ka tun book ya ba lamarin ce dai gobe alhamdulillah. Jabaru ya fi da shi ciki. Za ka yana fama ji kuma ko wani suna wani unguwa ya je zauna wurin. Kaga ya bulo ka rasa gane mai kawo shi ba kwamrin abincin nan da ake dafa ya tambaya wanga na sayarwa ne, a suna za yi, to haka zai ta yawo kamar ya zo baba. Kuma karshe shi ya ci. Bai san baban yarinya ba, bai san umman ba, bai san wa aka haifa ba, amma ya ci. Bin inuwa. To su kuma sun kai 100 cikin 500. Nawa ya saura? 400. Ku kuma 1.5 kuna gidansu. Sai sa muka ce ku bar mu yi da yawa. Ya kamata ma da ku tashi dare ku gaya ma Allah, Allah ka increase four nan ya kai 8. Ku mata. Tashi ku gaya mai, kuma Allah ya iya yi, wa ma zalika ala Allah bi aziz, ku gaya mai. Allah mazan nan kara musu four yayi kadan. Su kai 8. Kwarai kuwa. Mun ko dai strikers ne da mun kai wurin. Allah kai mana muwafaka.
Ba na duniya banda wannan. Har ne ya gamu da ni ya ce, "Pampai wei nyinaa ɔbaa o." Ya gaji ba, yana fidda wani bolt ne, ya buga, ya buga. Ya hada mai kowane abin gaba ya ki tashi. Ya buga, ya buga. Sai ne wani zo da ce, "Alhaji," ya ce, "Wei nyinaa ɔbaa o." Kai, mata sun yi riba wallahi. Allah kun yi riba. Wayyo. Allah ka tausaya mana. Shi yasa bayin Allah, shi duniya shi ne zina. Zina don Allah shi ne farkon laifin da in dai Allah ya yi ka matashi baka taba yi ba, ko a'a ka yi, amma yau da ka jin ga na tuba ban yi kuma, tsakaninka ga Allah, to shakka babu ka nisanta ga barin jahannama kamar nan zuwa Amerika. Number one, first steps kenan. Steps ɗaya. Limalu kuma matan ku bar fitina. A dama an gaya ma Nana Fatima radiyallahu anha da aka tambaye ta, "Ma huwa khairu ilaji mar'atil muslima?" Me abin da za a yi a ainihin magance mace ga barin fitinar duniya, duniya kuma ta samu sauki, ita ma ta samu sauki? Nana Fatima ba ta je wurin babanta ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta tambaye shi ba. A she ta ce ma mata, "Alla tara rijala wala yaraha rijal." Kada ita ta dinga ganin maza, kada maza kuma su dinga ganin mata, to an gama lafiya. Ta je wurin manzo alaihi salatu wassalam, ta ce, "Annabi, ai min tambaya ga abin da na ce." Annabi ce, "Haqqan annaki binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lalle kan gaskiya ki ƴata ne, ni manzon Allah ni na haife ki." Jawabi ne mai kyau. Ku da ku tashi nan, kun ga karnuka da za su zo nan. Ba guda wuce ne yanzu ba. Za su zo su gamu kenan. Su waɗannan mazajen za su je su haɗu. In sun haɗu sun kare sun yi wasa, kuma suna nan mazaje, ka ga wasa daban-daban, ya baka sha'awa, ya burge ka. Amma mace guda ta zo wucewa, guda, she ka ga sun fara nuna ni ne senior fa, she ka ga yana gaya ma 'yan wayen shi karnuka, wanga da ke zuwa fa, kar ku kuskura, ni ne babban ku. She ƙarami ya ce, komin karfin ka karya ne, wannan na taba haɗuwa da ita, nawa ne, shi sa yau ma ni da ita ke zuwa. To tun mace bata kai wurin sun fara fada kenan, mace ta hada su fada, amma sun zauna 24 hours wasa ne da jin daɗi. Amma mace kurum guda da ta wuce ta rikitar da su. Kai, Allah ya yi ku mata. Allah ya mallake ku, ya kuma mallakar da duniya ya ba ku. Subhanallah. Allah ka tausaya mana. Kana kai da matanka da rikici da hayaniya, amma duk inda kake, in kai yini ɗaya baka ganta ba, ka shiga cikin hali ya kake. Ita ne za ta yi ta zauna lafiya lau, hankalinta kwance. Shi yasa daga can Salaga na gaya ma ku masu aure, kamar hanyar da aka ce ku nisanci matattakinku a wurin kwanciyar nan, kuna fahimtar shi kuskure. Kuskure. Sai ya bar matan shi kan gado, sai zo kwana hall. To ka sauran hall ne shekara, na ruwanta? Kai Zubairu ke damun ka, ita na ruwanta? Mace, mu namu kowane lokaci zafi gare shi, harara. Zafi ne yana tabasa. Amma su nasu ya sanyi ne kamar block da dutse da aka sa shi cikin ainihin firiji can sama. In ba an kwankwasa shi ba bai taso ba. Sai ka ce kai da naka ke tabasa, kai za ka ba wanda ya kwana wahala, Allah kai za ka sha azaba. Amma yaushe kake iya ta kan gado da yadayan nan gadon nan? Sai sa ku bar sai manyan gadaje, ku sai wanda gashi nan dai. In kun shiga no ku masu. Wannan wani queen, wani wani duk dubara ne kun. In kun yamma ko da na irin na Legon nan, kun je ku rame. Shi kenan ku rame kai. Kwarai kuwa, tare da ka. Nan ne aka ce ka guje ta. Shi yasa in ka zo tana kwance, ka san su kuma da digangan. Allah mata. Allah ba. Wai wani ce mata mutanen Allah, lokacin ya sa nama da kaya bakinsa shiru. Ka ce me? Mutanen Allah, wallahi shi da Allah bai da mutane. Ya su zama mutanen Allah. Wannan ga hali nasu. Ka gan ta yi maka digangan, ta san ita ne a uwar digangan, she ta yi maka shiri na abin waha. In ta zo kwanciya kuma, she ta kwanta ka rasa gane wani alphabet ta spell, C ne, U ne, V ne, she ga ta yi wani abu haka. Kafan nan she shi ya kwama gado, Hannu kuma ya biya ka. Shi sa ka zo ka saya kana duban gadon ka rasa gane na za ka kwanta. Kuma ka ɗebo hushi. Dama da shi ka fita da shi ka dawo. To wannan ne Allah ya ce ka nuna mata. Kai ma ka bar ta fahimci kaman kai ma striker ne. Duba daidai inda da ta yanyanka kanta nan, inda wani wuri ya kwanta, sai ka duba in ka dunkule sosai kamar anaconda ka iya ka shiga wuri, sai ka shiga wuri, sai ka danne. Ai wannan rana ba ranar kwana ba ne, ranar action ne. Ka gan ka shiga wuri, ba ta ainihin dubara, sai ta ga kamar yanzu ka yi sanyi. Wani zufan da kai, wani menene, fanka ya buga ka, air condition ya buga ka, fara glasi, sai ga kafan nan an lalabo shi haka, sai dan taba nan ganka. By mistake kadan zai taba. To in ka ga ya taba ka, sai ka kuma kara ja. Don bai yi ta close nan, sai ta buɗe nan. Shi yasa in ta close nan, sai ka koma nan. In ka je ka taba, sai ka dawo nan. To shi za ka saura kana yi. To wannan nan ke sa ta tuba ga barin laifin. Da lokacin da kake wannan ababen, sai ga ita kuma nata nan da suka yi kwana yanzu sun soma tashi. Sai sa ta hauka. Tana ga kai, ga abin ga nawa ne, sabida laifin ga wa ma ya sa ni. Kuma ka dage, ko yaya Zubairu ya yi rikici da ka, ka yi haƙuri. Kadangaren nan, ko ya yi tashi ta shane shi, ka yi haƙuri, Allah ya ce ka yi. Da sassafe in ka tashi dama irin wannan rana ka gaji ba kai kwana ba. Don a dodge nan, a je nan, a dawo nan, ya fi extra time na ball wahala. Ka gaji, ta gaji. Sai sa addu'a ne kake yi rannan daren nan yayi guntu, shi da ka ji ladan ya ce Allahu akbar sai ka tashi. Dama bai kwana ba. Kana alwalanka, ka samu nafilanka, sai ka wuce ka je masallaci. To za ka dawo nan ka zo ka iske ta canza gadon kuma. Gaya maka mata, ai shi ba su so. To da an canza, kai kuma ka kai zuciya, kai kuma ka shiga ka kuma samu wani wuri ka yi ƙoƙari ka dunkule ka mande sosai. Kaka irin natan nan. To can ta yi ƙoƙari ta ganin yaran an tura keyansu da sauri nan sun je sukuru. Ba komai ba, ana so a biyo ka ne. Da an zo an zauna can ta baki haka, kwanciya za yi, kaga an mande. Ana so a ga ka yi motsi ko ba ka yi, kaka yi mande. Ta kuma move ta zo, dama gadon bai da girma. Shi yasa move ta na uku ko ya an kai ta taba ka, in ta taba ka sai kai muwa kai kaman ka tashi, to in ka tashi za ka sauka ta kamo ka. To ma'anan wannan kamun nan, na yi laifi ka yafe mini. Ba komi ne she baki ya magana ba, akwai body language. Da ta kama kafanka, to nan ka nuna mata kaman kana da kugu mai kyau. Duk wani style da ka san ka iya yi, ka zo da shi. Ka ga kan da za a karbe ka ranar. Ai dama asali kuna ga wani maza wai ko wai menene, ba kuma wani fitina ne na hankali. Shi ke bar wai ya gaji bai da ƙarfi. Amma ran da ya doki niyya zai hau. Subhana man khalaqa fasawa. Ita da kanta tana son na game da baban Musa. Shi yasa al'ummar musulmai, wannan shine jarabta da ake ainihin jaraba mata a bisa ga kan gado. Shi a fita lafiya, amma kai wasa ka sake daki, ka zo kana neman dawowa ba kai ka dawo. Ka ji ma kanka ciwo don ka yi ma Qur'ani mummunan fahimta. Shi yasa al'ummar musulmai, wannan shine ababa da ke faruwa a cikin wannan wuri. Shi yasa laifi na farko, dokta ya zo don ina son yi mudakala da ainihin hada mana magana, khususan ɓangaren wurin mata, in Allah so ya da sa'an nan mu tashi. Laifi na farko nace zina. Zina kuma iri-iri ne. Yanzu haka da ka te ko ya te, don ba da ke nike ba. In ya te unguwansu Ajuwa, Cecilia, shi je zina wurin. Zina ne, laifi ne babba. Amma yana da sauki da ka yi zina cikin unguwan musulmai kuma musulma. Kuna jin zancen ko? Amma wannan bai baka dama ka je wurin Ajuwa ba fa. Ina gaya maka ne don ka san zinan ma iri-iri ne. Shi yasa in kai zina da yariyar Madina, alhalin kana Madina nan, kai mugu ne. Cecilia nan da kai zina da ita nan, humanity ne kurum kai laifinka daga wuri. Amma nan laifinka biyu, ga na humanity, ga kuma ka zalunci musulunci. Don kaya ne na musulmi. Wannan yariyar nan mijin wani dan uwanka ne, ko umman wani yaro ne, la'alla mahaddacin Kur'ani ne, sai ka zo ka cuce shi, ka cuce umman.
Ka cuce gidan. To shi yasa kana da laifin ka yi irin na dabbobi, sa'an nan ka kuma cuce musulunci. Wannan zina ne mai ban tsoro. Wanda ya fi wannan ban tsoro shine zinan cikin gida daya. Ku duka kuna gida daya. Ka san babanta, ka san ummanta, la'alla ma kuna tare, ana dariya da ka, ana kaza, da ka leka ka gan sun fita, shi kenan, shi ka kama ba. Dama shi laifin ko ina ana yi, kuma cikin minti 2 an kare irin na kaza. Sai ka je ka zauna, kai kana ga ka samu ka yi barna, to an rubuta. To shi wannan laifin zina yana zuwa har kiyama gaban Allah. Yaushe za a karbe shi? Ran da aka gama dubanka, abin da ka zo da shi na laifi ko na alheri, aka ce maka je ka shiga aljanna. In ka tashi za ka, she cikin ababanka da ake duban, she ka ga bidiyon zinan nan da kai ma yariyan gidan nan, she ga ya kwanta ma idon baban yariyan ko umman yariyan. She ko Allah, wanga fa ya cuce ni. A ya kai cuce ka, da ka gwada mana video da za na gani. Ashe ya kwana da diyana. Sha ko da bin baya. She gani. An yi haka, eh. Sha ce to biya shi. Kiyama ana biya. Baka ce da komai ba. Furada ne. Kamar da ka fito cikin ma, haka ka tafi. Me za ka biya wani? Tun da ba abin biya, shi Allah ya ce, je ka dibi ladan da za shi aljanna da shi nan. La ilaha illallah. Je ka dibi ladan nan da da za shi aljanna da shi nan. Kamar nin ga da nake zaune, ko doktan ga da ke zaune, a shiga da shi Bank of Ghana a ce ya je ya dibi. Rannan za ku gane kamar hanci ma na iya rika kudi. Wallahi ya ji magana ciwo. Ba ka ji magana ciwo. Wallahi ya ji magana ciwo. Don problems da ababa da ke cikin kayin dokta yake so ga an yi kudade ke block. Sai ka ce ya shiga cikin Bank of Ghana ya dibo. Kaga star. Kuma kowa ya iya diba, Allah na yarda da Bazabarme ya fi kowa. An yi wani asari daga nan, Kapras, VIP ya hadu da lorin bank. Ya kulfe shi kamar ball. Inda ya mai kwaf, kasan su suna zuwa ne gaba da su shiga. Shigan shi gaba daya da VIP ya kulfe shi haka. Shi kudi ya bude, yana sama-sama. Duk wanda ke wurin duka ya bashi, Bazabarme da fugun shi da fatakarin shi, shi kadai kwashi kudi da ba wanda ya kwashi. Ko kun san yayi? Shi nashi yana kwasa ne da peg. Ya tun san yanayin kudin. Bandur nan shi ba irin waɗanda yake duwo, ya tun san abin da kala. Shi yasa in yayi haka ya doki wan, shi ya bar wasu gaban shi ya doki wan. A lokacin da su mu da ba mu san da kowanne ana kwasa ne, wasu kudin gaban haka shara ne. Kuma na mutane da dama an samu hankali, shi da ya haka. Kun ga gotan Kapras nan, salamu alaikum. Allah ya ciyar da shi ya tafi. To shi yasa in kai wasa, har Allah ya ce a dibi ladanka kiyama, an ji ba shi. Alama na nuna wa kai da aljanna ya kare. Don dama asali abin, fa amma man thaqulat mawazinu, da khaffat mawazinu ne. Shi yasa in ka ji an ce je aljanna, thaqulat mawazinuk. Abin awonka yayi sama, aka ce ka je aljanna, ma bai nuna cewa baka da laifi, akwai laifin. Ladan ne yafi laifin yawa. Shi yasa lokacin da aka ce a diba, in an dibi nan da yawa, to laifin zai hau sama. To in ya hau sama, shi a ce maka U-turn jahannama. Zina daya mai tsada. Zinan da ba yafewa kuma shine khalilatu jarik, abokinka na kusa. Ku matasa, mu muna da wannan sosai. Abokinka direba ne, yana zuwa Tamale Tamale, Yendi. Shikenan, ya riga sallame ka, kai kuma ka zo wurin, tun kana ba yaransa kudi, 10 cedi, 2 cedi, 20, 30, har yanzu ya zo fita wurin yara yana kai manya, in ma na karba. Firanta kuma, sai ga yana kawo wani gishiri, barkono, yana bi har ya zo kwanta. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Shi yasa in ka riga kai tafiya, in ya kira ka, "Ah, ka samu lori, na wuce Nkawkaw za ni kenan." Sai ce, "Allah kai ka lafiya." Ya zage ka kenan wawa, sai ga ya biyo gida. "Salamu alaikum. Nana wance." "Na'am. Ya kuke?" "Wallahi alhamdulillah, muna lafiya." "A, sannu abokina. A, bai ce maka ya wuce ba, an kira shi station wai ya zo ya lodi, ya wuce." "A, ban da labari. Don Allah ina bukatar a buta, ina dan yi fitsari." Wata shigo, shigo mana, condemn.
An fara da shigo shigo. Sai ka ce ruwa kake so, to ga pure water, je bayan kiosk nan. Amma har aka ce shigo, kika ce shigo, to shikenan babban kofar nan an bude. Shi sa in ya shiga, in tana sai tana ji pumping nan na zub da ruwa, ta, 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 sai ta ce, "Wanga ba zub da ruwan na correct nan ba, wanga shi ma wani hani ne daban." Shi ga ta fara, shaitani ya fara work a cikin kwakwalwanta. Shi sa yana fitowa kato gudan nan, mace nan da ke sai zu ba ta ganin kanka, ba ta ganin kafafuwanka, tsakiyar nan take duba inji. Wurin zuba ruwa kuma ka zuba har wurin yayi alama, shi sa ya kwanta. Sai ga kana zuwa shi ana maka zata yamin wa zata shimali. Ai, ya za ka da sauri haka? Wallahi wani abinci da zan yi mai bai ci ba, shi sa na ka zauna ai. Na shi ci mai ya na Musa, o Musa ya wuce. To shikenan, ya tabbatar ba Musa. Yaro kenan diyansu ya je sukulu. To cikin a fita a yi, a je a dawo, in first day ba yi ba, to second, third day an yi. Domin shaitan ya riga ya aika, alqa shaitanu fi umniyati, ya aika wani abu cikin zuciyar namijin, ya kuma aika irin shi kuma cikin na mace. To yanzu wanda zai ainihin break wannan kofar nan, da ya break shi ga dan ya ce awa, wato shi kenan ya zama abin yi. To kuma lokacin da ba ka da labarin abinci ka zo ka iske an yi, to wanda ya yi abinci ma shi ka fi shi iya ci, ko ba haka ba ne? To shi sa in ya kama ki, kan da zai girgiza ki kan gadon, shi kina ga kamar ya fi mijinki. A'a, satan nan ya sa kike ga ya fi mijinki. Ku dubi mata da iyayi mazajen ku ke bi waje, mummuna ne, ba su kai ku ba. Amma in ta fita, she shaidan ya kara mata kyau, she namijin na ga kamar wanga ta fi matana. Kan ka duba ka fada. To kaga wanga zina, har ka kwana da matan abokinka, yana hanya ko yana wurin aiki, to wanga zina bai da yafewa. Tun nan duniya she ka nemi ya yafe ma. In ba haka ba ya ji ma ciwo kiyama. Shi sa manyan laifuffuka da Allah ya digiddiga su karshen Suratul Furqan, na ukun su shine zina. Shirka shi a oga, wazirul awwal bayan shirka shine kashi, kisa kenan. Wasu malamai suka ce a bayan shi zina ne gaba ɗaya, sannan ma kashi ya zo. Shi sa al'ummar musulmai, in kai zina an rama maka. Ke dai kama diyan wani, ka mashe ta haka don ka ji daɗi, an ce ka yi aure ka kiya, she ka masa, ka ji su nono duka sun tattaba kashinka, kowanne ya samu wani flexibility haka, ka ji daɗi cikin jikinka. To ke naka an masa hal a burme. Haka ne. Kai ka yi zina cikin wata gidan baka biya ba, ka biya. Kai gidanka an yi ba biya, a kuma ji mata ciwo ka kai ta hospital. Man yazni yuzna bihi, wanda zai yi zina an yi masa zina. Shi sa Imamu Shafi'i ce, "Iffu ta'iffa nisa'ikum fil maharami." Ku kare kanku ga barin zina tun kuna da ikon yi. To 'ya'yanku da za ku haife su sun kame kansu tun cikin cikin iyayensu kan su fito su zo duniya. Na jima kan zina, in je kan laifi na biyu. Cikin man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha. In dai kai aikin laifi, to ba saka maka shi irin abin da ka aikata. Na biyu shine giya, shan giya. Ku da ke rayuwa da yaran su wurin Legon-Legon da abokananku arna-arna da cin abincin Christmas, shan giya gare ku. Mace ta gaya min ta ce, "Malam, kaga zaman mun ga giya na ciki." Wurin suna kenan, ce muna sha. To zina babban laifi ne, amma giya ya fi zina laifi. Yanzu lokaci ya kai, giya na nan kala-kala. Wani giyan za ka gane shi ne kamar wani Don Simon haka, sai ga kana nan yana zo yana ta kwankwana kuma giya ne. Wani kuma za ka gan shi kamar lafinta haka, yana cikin aljihunsa kamar pen. Can yana tafe sai ga wani sai ka ji kwa kamar wanda fuka ke damun shi, karya ne, giya ya sha.
Wani kuma a'a, yana ajiye shi ne kurum, in ya ban kwana da ku kamar da muke wa'azin ga, yana ta kabara. In ya shiga daki, in bai da harka da matansa, sai ya kulle kansa, sai ya jawo giya a cikin firij, ya kwankwade, kwankwade, ya bugu, ya lalata da kanshi daki ya kwana. Da safe, sa'an nan ya tashi ya dawo back. Dama haka laifi ke giya. Sharibtul isma hatta ghamara aqli, kadhaka al-ism yadhhabu bil uquli. Na sha giya hal ya tafiyar da hankalina, haka lalle kan giya yana tafiyar da hankalin mutum. Allah kuma bai yi musulmi ya yi rayuwa wai ya dodge wani bala'i ba. A'a, kowane rayuwa ya zo ya kamata ka face shi da hankalinka. Arna ne da Yahudanci suke ga in rikici ya zo maka, to fite hankalinka da giya. In ya so wannan rikicin ya wuce. Kai ba mutum ba ne, sunanka dabba. Ya kamata ka yi gwagwarmaya cikin waɗannan rayuwa biyun duka, ka gane waye kai, don ka yi ka kare lafiya. Al'ummar musulmai, shi yasa giya haramun ne. In dai ka bar shan giya, to ka tabbatar ka kuma kara nisanta ga barin jahannama kamar nan zuwa Amerika. Matatakala na biyu. Matatakala na uku shine albaghy bi ghairi alhaq, kashe mutum ba da haƙƙi ba. Yanzu mu duka muna nan mun zama abokanan politicians, mun zama abokanan masu kuɗi. Shi yasa in mai shi yayi boka, yayi boka ya iya ka, in bai iya ka ba, abin da zai zo cikin tunanin shi ne bari kashe shi in huta. Bari kashe shi in huta. She ya je ya nemi, akwai waɗanda su suna nan aikinsu ne kashe mutane. Ka zo ka biya su, ka ce musu, ka je can, ka ga wanda ya sa farin rigar nan, kashe shi, ya kare. Ya taso ko ya zo kashe wuce. Shi da aka kashe shi, bai san me yasa aka kashe shi ba. Bai san me yayi ba. Wanda ya zo ya yi kashi, bai san me yasa aka ce yayi kashin ba. Kuma ya yi. Annabi ce in wanga ya fara zuwa, to kiyama ya sa kai kenan. Yau shi muke ciki. Kuna nan sai ku ji waziri wane an kashe shi. Za a je a yi bincike, a bincike, za a gano wani wawa shi ya kashe shi. Wazirin da kasa ke riba a kansa, wanda ke ceton kasa. Sabida wani gadama ko a kwadayin yana ga wani ya wuce ni, bari yin abu. Allah kuma ya yi duniya, kowa na da makiya uku. Kowa. Makiyanka duniya uku ne. Muddin kana da rai kana duniyan Allah, kuma kai ba mai kiwiya ba ne, kana aiki, ko kana neman ilimi, kana da waɗannan makiya guda uku. Na farko, colleagues ka da kai da su kuke, kai da su suna cikin damuwa, ba su son ka wuce su. A ce kai ka wuce su, ba su so. To shi sa wannan wucewa da ka yi su nan sun nemi sharri da za su yi maka. Na biyu, waɗanda kai ka wuce su, ai waɗanda colleagues ka ne ko? Su ba su son ka wuce su. To waɗanda su ka tun wuce su, mai yasa kai ka wuce ni? Shi kuma ya zama bala'i. Shi sa bai bar ka huta. Shi ya nemi hanyar da zai bi, kuma jijiyoyin kafanka zai yanka. Ya bata ma aiki, ko ya bata maka suna, ko ya gilma maka wani ifki, ga sunan dai. Bayan wannan, wanda ya fi ka kai, shi ma yana kishinka, yana kinka don bai son ka kai shi. Shi sa kullum taka ka yake yi daga sama. Yana taka ka ne, bai son ka kai. Kamar da wanda kai ka wuce shi, shi yana cikin bacin rai, me yasa ka wuce shi? Wanda kuma kai da shi ɗaya, bai son ka wuce shi. Wanda kuma ya wuce ka, bai son ka kai shi. Shi yasa wanga kiyayya kowa na gilma yana lilo a ciki. Ba wanda ya fita. Shi dai in ba ka yin rayuwan kaso, kuma shakka babu, kowa ya fi kowa. Kowa bai fi ka ba. An fi ka, kai ma ka fi wasu. Ashe abin hauhawa ne. Bai yi a ce ke ka fi kowa ba shi. Allah bai nuna mana shi ba, banda manzo alaihi salatu wassalam. Shi sa bayin Allah, wannan shine kashi. Kashi kuma ka kashe mutum yana da hanyoyi da yawa. Ko da aikinsa da yake da shi, ka je kai siddabaru aka kore shi aiki, ka kashe shi.
Bal ma ya fi mutuwa. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina, ka fitine mutum har a kore shi gida, ka fitine shi a kore shi aiki, ka fitine shi a kore shi makaranta, ka fitine shi har a ƙwace wani abu a wurinsa, da ka kashe shi wurin Allah yana da sauƙi. To shi Allah ya ce wal baghy bi ghayri al haqq. Yanzu haka zamanta gidan aure ya lalace. Me yasa ya lalace? Domin abin da ya kamata ta yi ba ta yi. Kullum tana tunanin ‘yar uwanta, abuyan zamanta, wurinta hankalinta yake. Shi yasa miyagun plan zalla take ta amayo su against ‘yar uwan nan nata, wanda bai kamata a ce da an yi haka ba. Lokacin da za ka shagala da lamarin wani, to ka bar naka. In ka bar naka, to ka koma baya. Shi yasa Balarabe ke magana, "Adh-dhabyu ashaddu sa'yan min al-kalb. Fa idha ahassa adh-dhabya anna al-kalba wara'ahu iltafat." Ya ce wai zabiyu ko barewa da ko akuyan daji kuke ce mata, wai tana guduwa sosai ta fi kare. Kare ya yi kadan. Bari kare ya fara guduwa, ya kai masallacin Sheikh Salman. Zabi ya fara guduwa daga nan, to ya zo ya wuce shi ya tafi, kamar ma ba ma shi ya fara ba. To amma in zabi wannan akuyan daji, in ya fahimci kamar kare na bayansa, duk gudu da yake duka shi yana duba bayansa. Duk lokaci ko da zai duba bayansa, to tsawon guduwan sannan ya rage. To yana ragewa kadan, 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 har kare ya zo ya ci masa, shi masa lahani har ya kashe shi. To haka kuma mutumin da bai ji da abin da ke tare da shi, yana tunanin abin wani. Shi ne masu magana suke ce mana, at-tumuh wal injaz masdar shaqa. Tumuh, son wani abin da bai dace da ka ba, ko ba ka yi irin shi ba. Yanzu ka ce kana son ka zama Kishk. Shi ya yi karatu har yanzu yana fama zai kare doctorat shi. Kai baka kare sanawi ba, ya ku ɗaya. To shi sa in ka ce kana son ka tuma ka kai inda ya kai, in ka tuma, da inda kake nan, ka fita wurin kenan. Inda kake son ka kai nan, ba ka kai wurin kuma, sai ka saura tsaka-tsakiya. To shine masdar shaqa. Yanzu ka soma tabewa kenan, za ka yi wahala. Kamar ka zo ne ka tuma gota, kai da kanka ka san ba ka iya tuma, ai sai ka saura wurin ko? Don in ka ce ka tuma, me za ka yi? Za ka fada ciki. To sai ka wayi gari, kai ne ba ka can, kai kuma ne ba ka nan, kamar mace mai use. Sai ka rasa gane kanta, fara ne ko baka ne, ta yi gata nan hu hu hu. In ji malamai tayan da shi ke faruwa mana. Shi yasa in ba ki concentrate kan ki da mijinki da yaranki ba, ko kanki kina ta batun wata, to za ki ji ma kanki ciwo ne. Auren nan da aka yi nan ba za ki moru ba, ba ki riban zaman aurenki, domin kin shagala da abin da ba aikinki ba ne. Shagalanki da abin da ba aikinki ba, sai ya bari wanda ita ke cikin aure kike kinta nan, sai ita ta mamaye komi, sai ta ta yi, sai abin ya ta kyau, tana ta ci gaba. Ki kina nan kina kona kanki. To shi sa kashi yana nan daban-daban. Fitina na bata ainihin kusan mutum ma da zuba masa abin nan. Mun taba zama wani gida, wannan gida da muka zauna, tsananin fitinan mai gida, ruwan shan mu kurum mun tashi mun iske bayan gari aka sa ciki kato. Kai ka duba, ka je ka ɗauko bayan gari da hannunka, ka zo kana saka cikin ruwan wani. Akwai mutum? Ba mutum. Ba mutum. Aka ta zuba na ta wannan dunkulin kashin ga ruwan na fi shi, an yi alwala da shi hawa yau, ba abin da ya same shi. To ji an ce an yi alwala da shi, na ce an yi abinci da shi a ci ya kara mai sausages ma da kyau. Sai ta nemi sabon hanya, mu kore su gida. Don ta ga ko me aka yi lafiya lau ne. Don mun san ne. Shi sa al'ummar musulmai, Allah ya sa mu kare lafiya. Na hudu, a cikin gaugawa, wa an tushriku billah ma lam yunzil bihi sultan. Shirka, boka, malam, turu, ana zuwa sosai, ya yawa.
Ya yi yawa. Wallahi, inda kana tunani sosai, in ka je ka iske talaucin mai bokan, ka fahimci kamar kuɗin da zai ka nemi a wurin sannan ba nashi ba ne, barawo ne. Don da yana da kuɗi da ya bar aiki. To inda yana da kuɗi, me yasa ma zai karɓe ka kuɗi? Na taba zama nan na nuna muku daga Togo, boka daga Turai, daga Germany. In ya kama aiki bai yi, shi aka ce mai no, shi no ganin bayan mi da, shi ka zo ka duba, ba banza ba ne. Shi yanko taxi ya sauko. Ya zo zai duba, me ke faruwa ne. Shi aka je da shi dajin Sagwadai, can wani bukka haka, wani wawa na wuri, sai ka fito Turai cikin hasken ga, ƙarƙashin bukka za ka zo ka nemi sa'anka. Su Turawan nan nasu suka nemi nasu. Kaga baki, komi shi ya sa wawanci ciki. Yana zuwa kuwa, inda ya koro kurum, sai aka ce mai to je ka kawo akuya mai sabo kaza, mai kala kaza, mai budi kaza. Ka kawo kaza, dundu mai wisiya 2. An ce dundu mai, kan dundu ya kai wisiya 2, babban dundu kenan. Ya kosa har kasan ya musu, shi kasan ya bare biyu, ya bi haka. Ya ce wisiya guda kankani, mai wisiya 2 to babba kenan. Kaga mai boka ya fara shirya sakwara ko? Akuya ya zo, dundu ya zo, me saura? Sakwara ya haɗu. In kwakwa ne ya tafi, in yaduwa ne ya tafi, kowanne light ne, kauri ne, duk wanda aka yi duka ya tafi. Shi kuma shi jiki na rawa. Na zan samu, aka nuna masa nan ga ka samu akuya. Shi kenan kirkirkir za shi saboda zai je so ya kawo. To da ya fita takalminsa irin mai tsawon lezi nan ne. Shi sa ya saura na ta lezi, yana ta hadawa. She mai boka ya ce ma matan shi, "Wanda na si kamala wani si da ka zo na wango na da ne ka sinje." Na ce miki ai, ba kin ce nama akuya kike so ba. Na ce wawan da yau zai fara zuwa ya kawo mana akuya. Shi kuma yana bakin ƙofa ya ji. Sanda ya lezi kafan ya kare, shi ya koma ya ce to ni da in kawo akuya, shi can kiyama, bye bye. Ashe ya zo ne ya samu shiriya. Ya zo samu shiriya a inda ya zo bata. Shi sa na ba ku hankuri, in ka zo ka iske ni na wuri wani disco ana rawa, ka ganni ina zaune wurin, kaka ce na zo disco, na zo nemo ni sashi aljanna ne. Ina fata na gano. Don kun ya faɗi. A nan ga inda na ga malam ba wasa ba ne. A to an ce muku ni man zai rawa bai. Wallahi inda an ce rawa halali ne, Shatta Wale bai kai ni kuwa ba, ko bai kai ni murya ba, kuma na yi rawan da tun da aka yi duniya Shatta Wale bai taba ganin irin shi ba. Yani ba sauƙi ba ne. Shi sa bayan Allah, daga nan ƙarshen zance, dama na jima sosai na ga alama, shine mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu nisanci dukkan abin da zai sa Allah ya hushi da mu, shine shirka. Laifuffukan ga da muka kididdiga su duka yana nisantar da ka gabarin jahannama, in dai ka nisanta gabarin su. Amma kaga wanga gaba na shirka, shi Allah bai wasa da shi. Waɗancan duka an ya yafe, amma wan Allah ya ce shi ba zai yafe ba. Amma wanda ya fi shi girma shine ka yi maganan addini bisa kan jahilci. Ku da kuke zo school na, aikin ku kenan. Ku school boys nan, aikin ku kenan. Yanzu ba ku damu da malamai ba, kuna da Google. Shi ka type ka sa, shi kenan. Wani dan Shi'a ya sa information ciki, kana ga an sa ilimi ne. In ya je karanta ya kare kuma shi zo yana fada da malaman sunna. Kai ka condemn. Tumbin giwa ne, kowa na ciki. Shi yasa duk abin da ke cikin Google duka da kuke googleowa duka information ne. Ba tahsilin ilimi ba ne, ba asalin ilimi ba ne. Kamar da nake magana, yana zube ciki ya tafi kenan. Akwai wani wuri na kwaba. In ka ce ka ɗauki duka kai aiki, ka shirme. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na jima sosai na magana, to wannan na nuna cewa ba magana da na yi duka ne masu kyau ba. Ka zabi wanda ya yi daidai da ka, za ka kare lafiya. Shi sa a sa hankali, in kana son ka zama malami, je ka yi karatu. Don malamin ma ba su kare karatu ba. Shi Shi yasa in mun hadu malaman Ghana duka, matasa na Ahlus Sunna, mun rarraba kowa da wani bangare da Allah ya bashi wanda yake wani dan uwansa bai da shi. Malamin mu ga da ke zaune, ilimin bayan an mutu Allah ya bashi sosai. Ka san ilimin bayan an mutu? Wani ilimi kenan? Raba gado. Cikin Ghana, in bai zo farko ba, to ya yi wuya ya kai uku. Ba sauki ba ne. Allah ya bashi ne. Ku dukan kuma baban ku ya zo guda, ku gaya mai zo yana raba muku gado. Baiwa ne na Allah. Shi yasa in mun taru yana karantar da mu raba gado. Da muna taruwa ne regions duka. Kowane wata shi wannan conference na wata, na awa 2, awa 3. A inda duka za mu je mu yi da'awa. Mu kuma doko informations da kuma wasu ababa da ya dace a ce mun zo mu maganta shi mutane su gano. Shi yasa bayan Allah, wannan shine karishin zance na da zan ajiye muku. Ina ce ma Abdul Jabbar da matansa, Allah ba su zaman lafiya. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fil khair. Zan doki abin magana in ba malamina Dr. Abdulaziz Harun Faran, in ya so ya ainihin shigo mana da gurgudun abin da ya zo mana da shi wanda zai amfana da duniyar mu da kiyamar mu. 20.